الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهبر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata 16 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 7 ga watan 7 2020. Muna cikin wannan littafi na Ruhul Adabi, littafin Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, inda muke duba abin da ya sauka daga wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi tahsil Ruhul Adabi. Shehul Islam yana gaya mana falalar ɗariƙar Tijaniya, ya ce wa khairu kulli turiqi bil ijma'i tariquhu aidan bila nizai. Bayan yayi magana akan Shehu Tijani Abul Abbas cewa fiyayyar kowace ɗariƙa kai tsaye, wato haɗuwar malamai, ɗariƙar Shehu Tijani, wannan babu ja'in ja. To shi mai sharhi ya ci gaba da zayyano mana wasu daga cikin mazayoyi, wato mazaya, maziyatu kenan, wato bambanci fifikon ɗariƙar Tijaniya kan sauran ɗariƙu. Ba wai dan sauran ɗariƙun ba za su kai kai zuwa ga Allah da manzon Allah ba, amma dai kamar yadda muka faɗa a farko, kowane abun ka samu na ɗaya da na biyu da na uku, za ka samu wanda ya fi da wanda aka fi. Haka ɗariƙar Tijaniya take. To jiya mun karanto wato magana ta biyu dangane da waɗannan fifike-fifike. Shekaran jiya mun karanta na uku a jiya. A jiya mun karanta magana ta uku, yau ta huɗu za mu shiga. Abinda malam ya ce yana daga cikin fifikon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa ɗariƙar Tijaniya ta samu falala akan watanta. Annahu, yanda lamari yake, la ala min sanadi hadhihi ɗariƙati al-ahmadiyyati ila maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ita wannan ɗariƙa ta Shehu Ahmadu Tijani tana dangantuwa ne ga manzon Allah. Saɓanin sauran wasu ɗariƙu daga Sayyidina Ali suka yi har zuwa kuma inda wanda aka baiwa aka baiwa. Manzon Allah Sayyidina Ali ya lakkana wacce la ilaha illallah, amma wannan mushafahatan manzon Allah ya zuhuri ga Shehu Tijani. Shine wato yanda lamari yake. A raka da shi Shehu Tijani nan ka bi sassalarsa, shi kuma jininsa sai ya koma ga Sayyidina Ali shi kuma. Amma dai mushafahatan bayan Shehu Tijani ya karɓo wasu ɗariƙu, mun faɗa a baya cewa wasu malamai sun ce ba karantawa yi ba saboda jiran abin da Allah zai ba shi. Haka kuma lamari ya kasance. To shine abin da malam yake so ya nuna ma cewa ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani ɗariƙa ce ta manzon Allah. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ba shi ita a fili. Abul Mawahibi wal Marabihi, wanda ake kiransa Sayyidul Arabi ibn Sa'ihi, ya faɗa a cikin littafinsa Buguya, ya ce fa inna da wala ahliha, mafi tsawon sanadi wanda za a ce ya karɓa daga wane daga wane, shi tun a zamanin sa ma yake faɗar wannan. Tun a zamanin sa yake faɗar wannan, ya ce zai wahala ka samu wanda yake muƙaddami ko ma muridi din wanda za a ce daga wanda ya bashi, in dai yana da sanadi ingantacce, a ce ya wuce sanadinsa ya wuce mutum biyar. To shine muka magana akan wannan nukuda a baya cewar yanzu da yake zamani ya ja, duk da haka zai wahala ko a wannan zamanin ka samu wanda ya karɓi ɗariƙa a ce daga shi in an lissafa sanadansa, an lissafa mutum 12, a ce za a je ta gurin matsala, za a samu wahala kaiwa mutum 12. Shine ne magana a wancan karatu na shekaran jiya ne nake tunani cewa ko da ni yanzu sanadina bai fi ka ƙirga mutum bakwai ba, ta haɗe daga inda ta fito. Kaga har yanzu abu bai tsawo ba. To wannan ɗariƙa Tijjaniya tana da wannan maziya. Maziya ta biyar da yake lissafowa, ya ce anna hadhihi tariqata tusamma bil ahmadiyyati wa bil muhammadiyyati wa bil ibrahimiyyati al hanafiyya wa hanifiyya, kama bayyana zalika sahibul bughya fil madalab sabi.
Yana daga cikin maziyya ta wannan ɗariƙa ta Tijaniya, ana kiranta ɗariƙa Ahmadiyya, ana kiranta ɗariƙa Muhammadiyya, ana kiranta ɗariƙa Ibrahimiyya Hanifiyya. Duk ɗariƙa Tijaniya ce. In an ce Ahmadiyya, ana intisabinta ne ga Shehu Ahmadu Tijani. Na ce Muhammadiyya, ana danganta ta da Annabi Muhammadu ne. Idan an ce Ibrahimiyya, ba ana nufin Shehu Ibrahim ba, wato wata biyu millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikina, wato miƙaƙƙiyar ɗariƙa ce wadda ta kakkauce dukkanin ɓata da son zuciya, wato hanifa. In an ce hanifan, fassarar zahiri da malamai suke abin da yake karkatacce, amma shi Bahaushe alhaji san aka ce abu karkatacce ne, to abu ya lalace. Shi za wata biyu millata Ibrahim hanifan, wato miƙaƙƙen addini wanda ya karkace wa duk ɓata ya miƙe zuwa gaskiya. To ana yi wa ɗariƙa Tijaniya suna da hanifiya, kamar yadda dai shi ma abocin littafin Buguya ɗin ya bayyana a cikin matsalabi na 7. Magana ta shida, a matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita Tijaniya, anna ahwala galibi ahli hadhihi tariqati jariyatun ala ahwalil malamatiyya, fa innahum la yatamayyazuna anil ammati bi shay'in qad infaradu ma Allah rasikhina la yatazalzaluna an ubudiyyatihim lahu farfata aynin wala yu'rafuna lirriyasati tama'an listila'ir rububiyya ala qulubihim. Yace yana daga cikin matsayin da Allah ya ba ɗariƙa Tijaniya, ka kula da kyau da wannan matakin. Wannan mataki na shida, yace mafi yawan 'yan ɗariƙa Tijaniya wanda suke Tijaniya kuma Tijaniya ta amfane su, suka san me ake a cikinta, aka samu natijar manufar aikin, sai ce galibinsu halinsu halin malamatiya ne. Suwaye malamatiya? Wato ba neman shuhura ba, ba neman wata karama ba, ba neman wani ba, ana yin ta ne dan Allah kurum. Wanda ya fahimci abin da ake nufi da ɗariƙa, abin da ake so ka zama ɗan ɗariƙa, ka zama kana yi ne dan Allah kurum, ba dan neman wani mukami ba. La ya tamayyazuna anil amati bi shay'in, ba sa nuna cewar su daban suke a cikin mutane, ba sa nuna wai su daban suke. Saboda ita ɗariƙa Tijaniya, musamman yanzu mun shigo maganar mutanen mu na faila, tunda ita faiba aya cikin Tijaniya take. To wannan karatun yana da matuƙar muhimmanci a yau. Da yawa maganganun da muke gaigaya matasa abokanmu wanda muke raye da su, saboda muna kallon me yake gudana a cikin wannan zamani. Mutum sai ma da awar ɗan Tijaniya ne, shi ɗan faila ce Ibrahim ne, amma so yake nuna ma kansa ko tara suma, ko cokara wata hula, ko wani ma ya sa wa kansa dauɗa, ko wani abu na hauka-hauka. To ɗariƙar Tijaniya ba ruwansu da irin wannan. Kawai ɗan ɗariƙar Tijaniya in ka karɓi ɗariƙa, abin da ake kira lazumin safa, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, ka tafi ka zama ɗan sanda ma, ka tafi ka zama soja, ka tafi ka zama likita, ka tafi ka zama immigration, ka tafi ka zama ɗan kasuwa, ka tafi ka zama duk abin da za ka yi na neman halal a shiga cikin kowace al'umma, ba ma za a gane ka ba. Walillahi alhamdu, a yanzu za a iya samun wata ministry ma akwai tijjana masu ma wannan bai ba san wannan ba Tijjani ba ne. Ana samun irin wannan. Sai wani abu ya taso, akwai ma daman ba Tijjani, a ni ba Tijjani ne, ai kaza kaza. To kaga wannan haka ake. Amma matashi ya ɗauko kansa wata shiga ta hauka, ba a san wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba, kuma ba a san wannan a cikin failar Shehu Ibrahim ba. Bari dai mutum ya ƙaƙalo kansa wannan ne, kuma hakan wahalar da shi za ta shi sa wa kul wa sharaf, wa kul wa sharaf, Shehu Ibrahim wani baiti ne, wa kul wa sharaf wa kanu wasil, ya cikin baiti yake cewa ka ci ka sha kai sutura kai komai, abin da ake nema muhalli zuciya. Kaga wannan karatu ne mai matuƙar muhimmanci a wannan zamanin. Da yawa irin waɗannan matasa da suke irin wannan shiga mara kyau, suna maganganu mara daɗi, da an zo za a gaya musu gaskiya, saboda akwai zafin samartaka a jikinsu, saboda shaiɗanunsu sun riga sun musu wahayi na hauka, suna da wahalar barin irin waɗannan abubuwa. Bari ma sai su yi gaba da wanda yake gaya musu gaskiya, bari ma sai su ga wai mai gaya musu gaskiya nan majubi ne. Amma ba hawan ba saukar ai ƙarshen shine matsala. Muna gaya wa matasa ƴan uwanmu, mu ƙaunar su muke yi, kuma wannan karatun wajibi ne tunda Allah ya ba mu damar yi, muna jin daɗin sa ƙwarai da gaske, muna gode wa Allah. Idan matashi ya ɗauko abin da yake ƙarya ce harkar addini, ko ma ɗan ɗariƙar Tijaniya ko ma ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba, duk wanda ya ɗauko ƙarya To ita ƙarya fa tana ƙarewa. Yanzu akwai wani karatu da na gani jiya na wani karatun wani, yana daga cikin jama'ar da suke zagin ɗariƙa, yana daga cikin jama'ar da suke zagin maulidi, suke zagin harkar waliyai, wanda suka ƙaƙƙare ta abin, suka zo suka assasa fitina. Da kansa wannan jagoran ya ce magana gaskiya, in dai ana so Najeriya ta zauna lafiya, ta fita daga harkar Boko Haram, gwamnati ta sani sai ta daina sanya karatun wasu gaggan wanda suka asasa wannan fitinar. Wasu gaggan malamai masu wa'azi ne wanda ake kiransa malamai masu wa'azi. Ɗaya a Kano yake, ɗaya a Zaria yake, amma duk sun mutu, duk sun mutu. Kuma wannan bala'in ne ta biyar da su. Kaga tukunya idan ta yi bori kanta take batawa. Na cikin sun ne wallahi. Yanzu karatun da yake sama kenan, cewa dole gwamnati sai ta sa an daina sa karatun su. To ai mutun da muka san haka, kuma gwamnatin ma ta san haka, domin gwamnati ta bi ka ido, ta bi ka kunne, ta bi ka komai, ta san karatukan da idan azumi ya zo su ake ɗauka ana sponsorin ɗin wannan karatukan, ana kashe kuɗi, kuma yan bokon ne suke ɗaukan kuɗaɗen a gidajen rediyo su biya, ai ta sawa ana zagin bayan Allah. To shi kuma na cikin su ya ce in dai ba daina sa waɗannan karatukan haka ba, to ba za a daina harkar Boko Haram ba. Sai yayi kotun ɗin maganganun da wani malami da kake cewa za mu bi su mu an harbe su yi wane ne, karatun yana nan ana ta yaɗa shi, kuma waɗanda suke zagin bayan Allah ba sa jin daɗin yaɗa wannan abu. Kuma babban abu mamaki, wallahi gwamnati ta san fa wannan abu, ba ka wahalar da gwamnati. To lokacin da ake Boko Haram a nan ba har CID ba an turo mana ba, daga ƙarshe suka zama almajiran mu. Ba da Qur'ani wasu suka zo ba a matsayin CID, su suna yin Qur'ani, suna Qur'ani, sai tafiya ta tafiya sai mutum ya bi ka gida ya ce shi wallahi an turo shi ne ya zo ya ji me ake. Nace annabi muka sani, sai su jibari salatin annabi la ilaha illallah, muna nan daram, za ku ce za ta bari. To wannan kenan. A to haka a cikin mu din in mun dawo, domin kullun kar ka dinga kai cikin ku ba kaza ba a daman babban abin da ya kira wa'azi, ka gane laifin ka ka gyara. Ku gane laifin cikin ku ku gyara. Waɗanda za su fake da cewa su ‘yan faila ne, su ‘yan faira ne, ko ka kira ta faiba da larabci ko faira da Hausa. Wasu ma faila suke cewa in badun din ya gagara, amma dai karatun faiba yake, faiba. In badun ya gagara a ce faila ko faira. To a ce dan faira wai ya kakaro wa kansa muguwar shiga, rashin wanka, rashin wanki, rashin aski, rashin asuwaki, rashin tsafta, rashin karatu, rashin sallah, rashin azumi, rashin kaza kaza, ba ruwan Shehu Ibrahim da wannan. Muna faɗa kuma muna sake faɗa, mun ba za mu daina faɗa ba, saboda karatun nan mun fahimci cewa da yawa yana shiga inda zama ka samu wasu guraren da suna ganin irin waɗannan masu shigar mahaukatan kamar masu ne ma ya failan. To magana ta gaskiya, idan matashi ya ɗauko da zafi, in an gaya masa bai ji ba, to misali ɗaya fa muke bayarwa. Ka san galibin su wasu ba sa dainawa. To misalin su ba kamar budurwa ce tsaleliya, kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, amma kuma karuwa. Ai ana samun haka. A samu budurwa kyakkyawa tsaleliya, son kowa kin wanda ya rasa, amma kuma ta sa kanta a karuwanci. Da ina ma aure ta yi? Saboda abin da ake yi a cikin karuwanci na jima'i da mace, irinsa ake yi a cikin aure. Da shi ta da ta samu lada. To irinta idan ka zo ka gaya mata Allah, ka gaya mata annabi, a wulakanta za ta gan kan Allah ba shi zai tere ba lokacin. Kuma duk wa'azinka ka isa ka hana samari masu zuwa gurin su daina zuwa? Baka isa ba a wannan yanayin. Tana ai shekara 18, 20, 25, 30, tana kan ganiyar ta. Ai in kana wa'azi kiɗan ka banza kake. Da Allah samarinta masu kwarkwasa masu shana wannan za su daina zuwa saboda kayi mata wa'azi? Ba za su daina zuwa ba, ba za su daina zuwa ba, za su dinga zuwa, karuwa ma za su. Amma akwai lokacin da wa'azinka zai yi amfani in Allah ya ma tsawon rayuwa. Allah ya sa ta kai shekara 60, ta kai shekara 70, kaga ba ta aure ba, ba ta zaman gidan aure ba, da ta gidan aure tukila tana da 'ya'ya kaman 10. Allah ya musu arziki, Allah ya musu girmamawa. In ta kai shekara 70, 75, 80, waɗannan 'ya'yan da jikoki me za su yi mata? Hidimtawa.
Wata gida ma za a sai mata, wata a kai ta aikin haji, wata ma abincin da za a bata ba ta iya ci saboda cikin ya yankwane saboda tsufa. Ta rayu, jikokinta suna kewaye da ta, suna tabo kanarta. Amma ita waccan fa da ta ƙijin gaskiya tun tana yi shekara 18, 20, 23, yanzu ta samu arziki ta zo ta dinga kasa ɗan wani abin da jarinsa bai fi naira 35 ba. Kuma ta zan farfesa a wajen kudindima kudindiman a shari'a. Duk gatanta, ina samarin? Ina samarin? Babu. To matashi, muna magana ga ƴan uwanmu ƴan Tijaniya, ƴan faila. Billahi allazi la ilaha illa hu, abin nan da muke gaya muku cewar ku tsaya ku bi Allah, ɗariƙar Tijaniya bin Allah ce. Ce Ibrahim Allah ya bi da manzon Allah. In mutum ya ki ji, wallahi ba zai ki gani ba. In kai tsawon rayuwa, wallahi sai kai wannan da na sanin. Dan akwai lokacin da za a je wannan duk gatan duk babu, duk wannan daɗin da kake ji duk babu. Ta rabi lillahi fi rakai ya rufuka fi shiddati. Ina fata fahimci wannan. Yawa, kuma mun ga ire-iren waɗannan da suka rayu da Shehu Ibrahim, wasu ma a lokacin da suke da gigi da aka ce su daina irin waɗannan baɗala, ta suka yi Shehu Ibrahim hasada yake musu, wai sun fi Shehu Ibrahim haske. Wai san da kai. Yanzu ire-iren waɗannan guraren babu labari, ba ma za ka ce an yi wani aikin Allah a gurin ba. Duk ba sai mun kama suna ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana suturtawa. Saboda haka matashi, abin da ake kira da faila, faila a cikin ɗariƙar Tijaniya take. Kuma ɗariƙar Tijaniya ayyukan nan ne guda uku: lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, sai zikirin juma'a a sati. Aikin da yake ciki istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Saboda karatun mu yanzu ba ɗan Tijaniya ne kawai suke sauraron sa ba, duniya ce take sauraron sa, kuma mun gode wa Allah. Kaga wanda yake da sharri in ya ga irin waɗannan to zai ce a ba haka Tijaniya take ba, ai mu mun ji wani karatu ma a cikin kaset ga yanda Tijaniya take. Kuma yanda muka gaya ma ɗin nan, wallahi ita ce Tijaniya, ita muke, ita muka sani, ita muke tunani dare da rana. Alhamdulillah. Yawa, kuma yaro in yana ganin mu mahajubi ne, ƙarya yake, malamin sa ne mahajubi, mu ba mahajubai ba ne. Garau muke wallahi, garau muke. Mun san gero tun yana gona sanda ya fito kore tar, kuma mun san lokacin da ya fara jan gaba, mun san lokacin da ya fara fidda kai, mun san lokacin da ya fara bununu, duk gero ne. Kuma mun san lokacin da aka kai shi aka karyo shi tumu, gero ne. Mun san lokacin da aka yi daminsa, gero ne. Mun san lokacin da aka sassaka shi, gero ne. Mun san lokacin da aka yi fura, a gero yake. Mun san san da ya koma kunu, mun san san da ya koma koko, mun san san da ya koma waina, mun san san da ya koma biski. Mun ce wallahi duk canje-canjen da zai, mun san gero ne. Kakkai tsammanin mu ba arifai ba ne, mu arifai ne a gona. Bustanul arifina. Barka mana shirman wofi. Yawa, in ka ƙi ji ba za ka iya gani ba, sai dai in baka yi doguwar rayuwa ba. To shine abin da malai yake cewa a nukuda ta ji ita tsarika Tijaniya tana da wato wani irin matsayi, galibin mutanen cikinta ahalin malamatiya ne, ba ruwansu da magana wani zuhuri ko neman suna, Allah kurum. Wai in an tara maka, ka tara jama'a, to daga nan sai ne ka samu kuɗi. To in ka samu kuɗi da riƙa Tijaniya, a kana ganin da ita kawai za a samu kuɗi. In ko zai Ikonje Owela riƙa Tijaniya tai good luck. Lazumi ne yake ko ba shi da kuɗi. Ya suna mai kuɗin nan na duniya, Bill Gates yake ko? Bill Gates zikirin juma'a yake zuwa jama'a ta to abin da ake nema, ka nufi Allah. Idan ka nufi Allah, baka da wani haufi. Mu wajibin mu a matsayin mai mutan da riƙa Tijaniya yan faila, waɗannan maganganu su fito daga gare mu, dan kada wani na gefe ne zai gama ka ce ƙarya ne, munkiri ne, maki ne. Mu ka ce munkiran ne, Allah ya kama ka. To wannan shine abin da malai ya faɗa, yake wato la yatamayyazuna anil amma bi shay'in, ba sa zuwa su ware kansu su ce su ba za su yi komai ba. A to ga zawiya nan, a wannan zawiya kusan kowane nau'i da akwai, kowane nau'i da akwai. Kuma wallahi haka mutanen Kano suke, za ka harkokin soto. Ba muna nufin ishi za su ga mutanen Kano ba, muna yawan buga misali da Kano saboda abubuwa guda biyu. Na farko, a cikin ta mace, mu 'ya'yanta ne. Na biyu, Shehu ya zaɓe ta, ba bai zaɓe ta ba? Ya ce ba kauma da jahar bi faidin jari, har abada har duniya ta tashi akwai yan faila na gaske a Kano, in ji Shehu. Don mu ne fa, ba muna raja'i muna daga ciki ba.
Wannan shine ya ce ba sa wani bambance kansu, kawai sun tabbata Allah ma suna mu'amalar su da mutane, saboda ba neman shugabanci ba ne. Shi sa a nan idan mutum yana da awa da dariƙa, ya ce zai mayar da harkar jama'ar da suke tare haɗa a faila da dariƙa ya mai da ita siyasa, to nan ma yayi ya wahala. Dariƙar Tijaniya ba fatin siyasa ba ce. Ya halatta ɗan ɗariƙar Tijaniya, ɗan faila Shehu Ibrahim, ya shiga kowane irin fati na siyasa, amma ba wai kame da cewa ɗariƙar Tijaniya ce fati ɗaya ba, ita ba siyasa ba ce, amma siyasa ba ta haramta ga kowane musulmi ba. Ɗan Tijaniya zai iya fitowa kansila a zaɓe shi, zai iya fitowa ciyama a zaɓe shi, zai iya fitowa ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar dattawa ko gwamna ko shugaban ƙasa, duk ɗan Tijaniya zai iya fitowa. Amma abin da ba a so, ka ci kwaikwaye mutane da sunan ɗariƙar Tijaniya, ka nuna gwamna ka ga duk jama'an mu nan, kaman yaya, kaman yaya da kake duk jama'ar ka, kuɗi za ka nema da su, ka fito ka buga fasta malam, ka sha kundum. Allah wallahi in za a zage ka a zage ka, in za a zage, amma kar ka tara yan ɗariƙa ka tace ai ka nuna gwamna ka ce duk jama'ar ka ne, kaman yaya. Wani ma sai ya ce zan ma in A ka ɗauka ka nuna gwamnan A, shi ma jagora a ɗariƙar mai B sai ce kai jama'a ta ce me ci har me Z. Saboda haka waɗanda suka ci kwaikwaye kansu da sunan ɗariƙa, suka shiga cikin harkar siyasa da sunan ɗariƙa, suna wahalar da kansu. Ita siyasa tana da tenuwa, in shekara 4 ce tafiya take, in shekara 4 ce canjawa ake, in shekara 4 ce canjawa ake. Ina fata fahimta. Saboda haka wannan shi ma wata gaba ce, ya ce ba sun ba ɗan ɗariƙa ba yana ɗariƙa ba ne dan shugabanci na duniya, bare dai shugabancinsu a Allah ne. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Lalle zama shugabancin kora mutane zuwa ga Allah. Sai Ibrahim ya ce alayhi salatu lillahi summa salamu asusu bi hakarni lima yasru al ukhra. Kaga sunan siyasa ne a nan. Yace tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah, da albarkacin manzon Allah zan jagoranci jama'a ta, zan jagoranci zamani na. Asusu bi hakarni, kaga siyasa ce. Asusu bi hakarni, zan jagoranci zamani na, kamar ka tambaye shi me ya ce, lima yasluhul ukhra, saboda abin da zai gyara lahira, saboda abin da zai gyara lahira. Ina fata fahimci wannan. Yawa, saboda ba magana ce ta a mai da harka business ba. Rika Tijaniya ba business ba shi. Wanda dama ai mai ya kusa da Farida ya ce wa kam min zawa ya asasuha ibalatan, aka yi fada, ya ce da yawa zawuyoyi an assasa su dan farauta, dan a wahalar da mutane. Ita kwa Shehu Ibrahim ta yi walummatu qasdi fihimu an asukahum ila hadratil barr rahim ilahina, in kora mutane in jagorance su. Abin da ake neman jagora ya zama jagora ya zuwa sada mutane da Allah, sada mutane da manzo Allah, tabbatar da su a cikin wannan aiki, watsakar da su, a dirmiya kansu a cikin ma'arfa, su san ba su da wani tasiri hakikatan illallah. Shine babban arzikin. Yawwa, amma ba laifi ba ne dan kana dan dariƙa ka fito ka tsaya a matsayin siyasa, amma ba kuma daidai ba ne ka mai da jama'ar ɗariƙa a fati ɗaya ka ce za ka ci abinci da su, kuma walalan ka karɓa abin da za ka karɓa shiru za a ji. Da an hana ka sai ka zo ai wane ma da yake ɗan izala ne, ai an daɗe ana cutar mutane da wannan. Da an hana wani jagora mai son zuciya zai ce ai kar a zaɓe shi, ai ba izale ne, da ya bashi kuma ce ba ɗariƙe ne. Ko babu wannan? Wani da an ce ta ai ɗan ɗariƙa ne, amma ba za ka san ma inda yake wazifa ba. Sai wa wasu da ake ta ɗariƙa ne, ba wata zawiya da suke lalama zaɓe, ba da suke wazifa da zikirin juma'a ba sai. Amma da an zo a wanke muku mutum sai a ce ai ba ɗariƙe ne. Kamar yaya? Ɗariƙatul jaibi, ɗariƙar aljihu. Wannan malam a wannan nukudar ne magana, gaskiyar magana dole sai mun ɗan lugugita ta, sai kawai bari dai zuciyarsu Allah ta nufa. Na bakwai, a matsayin darajar da Allah ya bai wa ɗariƙar Tijaniya, anna zikira alladhi amarahu sallallahu alaihi wasallama li yulqinahu lin-nasi, wato zikirin da manzon Allah ya umarci Shehu Tijani ya lakana mutane menene? Huwa al-istighfaru was-salatu ala sayyidil abrari, shine istighfari da yin salati ga manzon Allah.
Wa zikrul kalimati sharifa, da ambatan nan na kalman nan madaukakiya. Wace ce kalma madaukakiya? La ilaha illallah. Wa kulluha ma'murun, duk waɗannan ku abun umarni ne biha fil kitabi was sunnati. In ka duba alqur'ani akwai zikiri, akwai salatin annabi, akwai la ilaha illallah. Na takwas, anna sahibaha wa huwa shaykh Tijani radiyallahu anhu adraka al-maqamat thalathati al-khassa wa hiya al-qutbaniyatu wal khatamiyya wal katamiyya. Shehu Tijani ya kai mukami, ya riski babban mukamai guda uku, qutbaniya da kuma khatmiyya. An cika she wilaya da shi, babu wani waliyi sama da shi har kiyama ta tashi, har kiyama ta tashi babu wani waliyi sama da shi, ya rufe mukamin waliyai. Ba ana nufin ba za a samu sababbin waliyai ba, za a samu, amma lambar su tana ƙasa, lambar su tana ƙasa daga nan har ila yaumi yunfaku fi suri. Wal katmiya, da kuma wato an ce khatmiya mai khawun, khatmatul wilaya, an rufe matsayin babban mukami na wilaya da Shehu Tijani. Katmiya kuma matsayinsa a ɓoye yake sai a lahira. Shine mazaya ta takwas. Mazaya ta tara, daraja ta tara, anna sahiba hazihi dariqati, shi Shehu Tijani wa da'ifatan watiratan, da wasu ma jama'a da yawa min ashabi daga almajiransa, atala'ahumullahu jalla jalalu, Allah ya nuna musu alasmihi al'azami albatini almakazun almakanuni. Shehu Tijani da almajiransa, wasu da yawa daga cikin almajiran Shehu Tijani, kuma har kiyama ta yi akwai waɗanda Allah ya nuna musu ismul azam, sunan Allah mai girma ismul azam. Mun san dai Shehu Ibrahim, mun ji abin da ya faɗa a cikin Alkanzul Masun walloril makanun, yayi magana akan ismul azam, yayi maganganu da yawa, amma dai takaitaccen abin da zamu ɗauko a ciki cewar shi ismul azam da aka ce yanda ka ji Allah a Allah a nan ismul azam ɗin kai, yayin da kai matsayinka yanda kake jin abin, an gane yayi. Wala Allah sai ka samu al-latif shine ismul azamin ka, wataƙila al-wahhab shine ismul azamin ka. Wala Allah ma a lokacin da ka samu faraga ta jin wato ga ka ga Allah, a lokacin ismul azamin ya tajalli a gare ka. Sai ƙarin bayani da yawa, umumi suna ɗaukan cewa ismul azamu da an same shi sai kuɗi kuma. Eh, ka sa abin da suka ɗauka, da an samu ai wani ismul azam yake nema, to da ya sami ismul azam me ai ismul azam na buga kuɗi, to ba haka ake nuyi ba. Ba maganar kuɗi ake ma ana maganar ismul azami, sanin Allah, ka bar wa Allah Allah, ka san Allah Allah ne Allah, wannan shine ismul azam. Maganar kuɗi, shi wanda ya tafi gurin Allah ya samu manzo Allah, ina ruwan sama da magana ya sana kuɗi da ya kuma shi da kuɗi. Ruwan Allah ne, in ya so ya baka, in ya so ya ajiye, kai dai bawan Allah ne. Muradi muradul haqqi wal abdi kal qalam. Ai da yawa sahabban manzo Allah wasu suna zuwa, ba kuɗin ake fara ba su ba, daga ƙarshe fa sai su gane cewa kuɗin kale ma manzo Allah kai muke yi. Abin da ake so na Allah ya zama na Allah kurin Allah. Kuma hakan bata hana Allah ya ma arzikin batun da ya ce wa kultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ba cikin da yan dariƙar Tijaniya ba aka samu wanda suka fi kowa kuɗin Afirka yanzu, kuma suka fi kowa yanzu a Afirka gaba ɗaya babu gida mai girma in dai ba na gwamnati ba na sarakuna, babu gida mai girma irin na Khalifa Isyaku Rabiu. An yi wannan lissafin bayan ya rasu, kuma ɗariƙar Tijaniya ce ta haifar da wannan, kuma ba wai don kuɗin aka yi ɗariƙar ba, kuɗin kuma ba su zo ba. Sun lissafa, masu bincike sun ce babu wani gida dai a ɗabi filaye, duk kuɗinka baka taɓa yin babban gida irin na gidan Isyaku Rabiu ba, sai dai nan gaba wani. To iya gidan ne? Ba ƙur'anin? Ba jami'ar ƙur'ani? Babu masallatai? Babu gida? Babu kaza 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 kaza. To ɗariƙar Tijaniya Allah ya ba ta irin waɗannan abubuwa, ba za su lissafu ba. Kuma arzikin ɗariƙar Tijaniya mun faɗa mana sake faɗa, ko ka da ko baka yadda ba, kana cin arzikin ɗariƙar Tijaniya. Hatta auren zawara wannan da aka fara yi a Kano, shi kansa shugaban Hizba a lokacin yake cewa Khalifa Isyaku Rabiu ne ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Masallacin Kaduna na mutanen wanda suke zagin Shehu Tijani, Da kansu lokacin da Khalifa Ishaqa Rabi ya rasu suka ce lokacin da za a yi ginin, za a yi aiki, aiki ya kakare, Khalifa Ishaqa Rabi ne ya ambula mu suka je suka yi aikin. Wato a ba ku kuɗi ku zagi wanda ya ba ku kuɗin, ai kaga an yi rashin mutunci ba nan haka ne. Mu gode wa Allah, Allah ya mana arziki. Sai dai kawai yaba kyauta tukuici. Ismul azam, ismul azam ba wai ana nufin sirrin kuɗi ba, a'a, sanin Allah. Za mu tashi kan magana ta 10 insha Allah, wanda gobe sai mu karasa da ita, mu karasa ragowar har zuwa 14 din in Allah ya raya mu. Allah ya bar mu cikin mu zama mutanen manzan Allah, mutanen Shehu Tijani, mutanen Shehu Ibrahim. Allah ya bar mu ƴan ɗariƙa na gaskiya ba na da'awa ba. Ɗan ɗariƙa na gaskiya shine abubuwan da ake faɗa ɗin nan, yanda bayan Allah suka bi Allah sau da ƙafa, kai ma ka bi Allah sau da ƙafa, kuma kai tahammalin cutarwar halitta. Ko halitta ta cutar da kai, kai haƙuri, kai haƙuri in halitta ta cutar da kai. Amma dai mun faɗa ɗariƙar Tijaniya waɗannan lazamin muka. In Allah ya sa an ma promotion an ci da gaba da kai, da ƙara sanin ana daga mutum ne a cicciɓa shi ya ƙara sanin girman Allah, ba je rena Allah ba. Duk wata cicciɓa da za a ce an ɗaga wani yaro ko wani mutum, amma da ya fito daga abin sai ga ya rena Allah. Me rena Allah? Ya daina sallah. To ai kaga ai ba aiki ba ne wannan. An koma baya, an koma baya. Su ba masu kuɗi sun fi kowa neman kuɗi. Mai kuɗi ya fi ka hanya, ya fi ka sanin hanyoyin da kuɗinsu za su ƙaru. To ya kuma halaran Allah ka samu Allah kuma ka rage wa kanka hanyar faɗaɗa ƙarin neman yadda Allah. Kaga ashe baka san Allah ba kenan. Wanda ya san amfanin abu shi ke neman abu ai. To Allah ya bar mu a cikin wannan ɗariƙa don alfarman manzo Allah. Lambar wayan nan 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.